To, alaramma, sai kuma jaje da za mu yi akan abin da ya faru birnin Kano, wato na Singa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya mayar da alkhairi. Duk waɗanda suka rasa dukiya, muna fata Allah subhanahu wataala ya maida masu.
Amin.
Wasu sun rasa muhalli, wasu sun rasa jari, wasu sun rasa madarar kuɗi. Duk wanda ya rasa wani abu, muna fata Allah subhanahu wataala ya mayar masa da alkhairi.
Amin.
Kuma wannan babban gari birnin Kano cibiya ce, musamman a arewacin Najeriya.
Ƙwarai ko.
Ko kai wane ne, to kana da al'umma, ko me kake yi, musamman in kana arewacin Najeriya, saboda gari ne da ya haɗa malamai.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Ɓangaren ilimin fiƙihu ne, ɓangaren ilimin hadisi, ɓangaren balaga, ɓangaren ƙoƙaƙƙun 'yan boko, a'a 'yan kasuwa ne, a'a alarammomi ne mahaddata. Ko fim kake, kana da ubangida can.
Ta haɗa komi.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Saboda haka kenan wannan gari muna fata Allah ya ƙara masa kariya, ya ƙara masa tsaro, saboda ido ne, duk wani abu da ya taɓa Kano to ya taɓa dukkan arewacin Najeriya, ko mu ce ya taɓa Najeriya gaba ɗaya.
Haka yake.
To muna fata irin matsaloli da suke faruwa, tun daga rikice-rikice na siyasa zuwa rikice-rikice na manyan mutane a ga suna hamayya, zuwa matsalolin da suka shafi irin wannan gobara da ko ka ji an yi ta'addanci, an shiga an kashe mutum tare da iyalansa, duk waɗannan matsaloli da suke faruwa a wannan gari, muna fata kowane gari Allah ya bashi kariya, musamman ita ma birnin Kano da abin ke faruwa, muna fata Allah ya ɗauke waɗannan fitintunu.
Amin.
Allah ya ɗauke waɗannan fitintunu a wannan birni.
Amin.
Albarkacin Alƙur'ani. Kuma gari ne na masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai.
Aka ce ma soyayyen manzo Allah, ka ce Kano, dole ka sani.
An zo ƙarshe. Ƙwarai ko.
To muna fata Allah subhanahu wataala ya mayar masu da alkhairi waɗanda suka rasa abubuwan da suka rasa.
Amin. Amin.